Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 27. Ta yi shiru ta kasa magana sai hawaye shirar suka silalo. Jummai ta ce, "Hajiya, ai Raihana ta kai kwana 5 kwance babu lafiya." Sai ji baki ɗaya hankali na ya tashi. Jummai, dan ba muri don Allah. Ta ce, "To Hajiya." Bayan tafiyar Jummai na ce, "Raihana, na sa akan matsalar da yasa kika tsangwami kanki, kuma duk abin da ne bai kyauta miki ba, na san baki da laifi, shi ma fafa ba laifi yayi ba. Zuciya ta ce ta gaza ɗaukar abin har shaiɗan ya nasara a kaina. Har na miki abin da na miki, ya haƙuri ki yafe mini. Kuma ina son ku yi na'am da wannan auren. Wataƙila Allah yana nufin wani abin ne da ba za mu iya ganewa ba." Kuka ta fashe da shi. "Hajiya, ki gafarce ni, ba zan iya auren yallaɓai ba gaskiya. Ko da babu ke wallahi ya fi ƙarfi na. Don Allah ki sa baki ya sauwaƙe mani. Ni barin aikin ma zan yi na koma rigar mu. Daman na shirya kaya na tara da kika dawo na bari ki huce ne sai da miki sallama." Na ce, "A'a, hakan ba za ta yiwu ba Raihana. Kina nan babu inda zaki. Zan yi magana da Rashida akan tare ki zuwa nan da sati mai zuwa zaki tare insha Allah. Ki ɗauka hakan wata kaddara ce sai mu rungume ta, Allah ya ba mu ikon cinye ta." Dai da aka so shawo kan Raihana abin ya cira bayan mun daidaita da fafan ku muka haɗu da shi don shawo kanta, amma fafar ta ce ita tafiya za ta yi. Sai dai bi ta da takardarta. Abin sai da ya kai har babban ku ya zo, babban su ya zo ya ci mata mutunci ya mata faɗa sosai, ya ce muddin ta bijirewa auren babu shi babu ita. Hakan da ya faru sai ta haƙura, amma kullum cikin kunci da damuwa take. Haka ni da Rashida da ta zo daga Kano muka shirya amarya, sauran abokaina kowa haushi na yake ji wai ban da hankali, har wani zaƙewa nake mijina ya aure ya aiki na. Toshe kunne na saboda idan na ci gaba da sauraron maganganun su zuciyata ta iya canzawa. Sai gashi goyon bayan da na ba da Hajiya kaka mahaifiyarsa tana ta shi min albarka, sai ta ƙara ganin girma na. Cikin ɗan lokaci aka yi komi da na ce samar mata wani gida, ya ce a'a, ya fi son mu zauna tare da muna da isasshen ɗakuna barkatai. Sashe guda aka ware ma Raihana, aka zuba mata komai na buƙata masu tsadar gaske. Dan lokacin nan sosai gwamnati take da fafanku. Babu abin da zan iya cewa game da auren Fafa da Raihana sai ma in ce wani farin ciki da ya ƙaru a cikin gidanmu. Ko kaɗan ban ga irin abin nan da maza suke yi idan sun yi aure ba daga fafanku. Yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kwatanta adalci, sai na kamar ƙara suna ma yayi daraja ta kuma ƙaruwa a wurinsa sosai. Dan shigo Raihana cikin mu bai canza komai ba, duk da na san yana jin daɗin zama da ita. Wannan kuma na san daman dole ne. Kowa ya samu mata kamar Raihana bana jin zai sake auren wata mata, amma adalci irin na fafan ku wannan bai sa ya wafantar da ni ba. Haka rayuwar mu ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki. Har ya sa ta wata makaranta a nan Abuja da yake yi secondary school ne, amma JSSCE kawai ta yi. Yasa aka yi mata takardu ta shiga jami'a. Da yake tana son karatun, tana bakin ƙoƙarin ta wurin ganin ta gane komai, wanda bata gane ba za ta zo ta same ni ta ce, "Mamma, da Allah ko za ki fahimtar da ni abu kaza?" Ba tare da girman kai ba zan sake na koya mata cikin daɗin rai. To haka muke da Raihana, zaman mu cikin kwanciyar hankali har na samu cikin Sakina, gashi ya zo min da laulayi sosai. To sai ya zama na komai Raihana ce take min, ta zauna ta kula da yarana da ni da kuma fafan naku. Hakika samun abokiyar zama irin Raihana sai an tona a wannan zaman, don halayyanta su kaɗai sun isa su jefa mutum a cikin ƙaunarta wadda ba tare da ka shirya ba ma. Shi yasa a kullum nake cikin nadama da dana sanin akan abin da na aikata mata. Na tare na cikin Sakina tare da taimakon Raihana har na haihu. Tunda na haihu sai hidima ta yi wa Raihana yawa, ga makaranta tana zuwa, ga hidimar gida da tamu ni da yara. Ina lura da wani canji daga fafan ku na ganin baya jin daɗin wahalar da Raihana ke yi a cikin gidan nan. Bai dai nuna ba, ya dai kau da kai ne, sai zuciyata ta fara ɗarsa mana wani abu. Ina dannewa kar sheɗan ya nasara a kaina. Duk wanda ya zo barka sai ya ji maganar Raihana cewar gaskiya kin dace da abokiyar zama, ga ta da hidima ba ta gajiya. Gaskiya luba ki bi ta ku zauna lafiya. Wasu kuma sai su ce ai duk na munafurci ne, kan na sake mata da yawa, don daman Fulani irin su macuta ne, za su aure maka miji daga ƙarshe su kore ka tare da raba ka da mijin naka ma, su farraƙa yaran. Wannan magana ta tayar da hankali na amma duk da haka ban canza ma Raihana ba, saboda ina ganin idan na canza mata ban yi mata adalci ba, kuma zuciyata ta yarda da ita, ban taɓa kama ta da wani laifi makamancin wannan ba. Kullum cikin biyayya take tare da ni. An yi suna lafiya, mutane da dama suka tafi da Raihana a bakunan su, masu zuga ni na yi, masu bani shawara ta gari suna yi. Haka nan 'yan gidanmu suka ta cusa min tsanarta da maganganu marasa daɗi a kanta. Abin haushi har da mamana take ɗora ni akan shawara mara kyawu. Wani ɓari na zuciyata kuma yana hana ni. Bayan suna da sati guda Raihana ta yi ɓari wanda ya tayar da hankalin fafan ku. Tunda nake da shi ban taɓa ganin irin wannan tashin hankalin da ya shiga ba. Haka Raihana ta yi kwana 3 a asibiti, sai da aka yi mata wankin ciki sannan aka sallamo ta. Ko abincin kirki fafan ku baya ci sosai. Halin da ya jefa zuciyata cikin ruɗani kenan, ina tunanin cewar fafa ya fara son yarinyar nan kenan. So ba na wasa ba kuwa, daga lokacin na fara canzawa saboda wata kulawa da yake bata bil haƙƙi da gaskiya.
Har rawar kafa yake yi kwanan ta ya zagayo, wai haka yana daurewa kan na gane. Na shiga damuwa sosai, na kira Rashida nake gaya mata abin da ya faru, ta lallashi na. Tana nuna mini ai duk namiji mai mata biyu haka yake. In gode ma Allah ma babu ta inda ya rage ni, haka soyayyar da yake mani bai daina ba. Haka na saka ido ina ganin iko har ta warke sun ta cigaba da hidimarta ta yau da kullum, har ta fara jarabawa ta shiga ajin ƙarshe. Lokacin ma Sakina watan 8 suna gama jarabawa ta fara laulayi. Gashi irin nawa ta yi komi, kuma in ce yafi nawa. Ba ta iya komai sai kwanciya, ba ta iya cin komai sai ruwa da ice cream. Fafan ku ya zama wani dolo kamar ba a taɓa masa haihuwa ba. Haka zai ta Safa da Marwa, ya kasa zaman ofis. Hankali na ya sake tashi ainun, a nan na fara masa bala'i da jaraba. Ina cewa ni me yasa sanda ina da cikin bai wannan rawar jikin ba sai ita, bacin ba kanta faro haihuwa ba. Hakuri ya ta bani, ya ce shi ba abin da yake gani ya tafi ni shan wahala ne. Na taso mashi kamar zan cinye sa, na ce duk taimakon da nake mata baka gani sai ka yi ta wani rawar jiki akan ta saboda ka nuna min ni ba komai bace ba. Yace daga yau ba zan sake ba, ki haƙuri, yarinyar tausayi take bani ne. Nace gaskiya ne, dole ka ji tausayin ta ma tunda za ta haifi dan gwal ko. Shiru ya bai sake cewa komai ba har na fice daga ɗakin nashi. Daga ranar taimakon da nake yi mata na daina, sai dai yan aiki su ma ba komai suke yi ba. Duk na sa sun kware mata baya saboda na ce musu munafurta ta take. Ni na san ba daidai nake yi ba, amma zuciyata ta kasa na kasa daina abin da nake. Ina jin Raihana bata cancanci haka daga gare ni ba, amma kuma na rufe ido na. Har ta gama laulayin ta wata 4 ta tashi bana kauda mata ko tsinke. Na daina sakar mata fuska. Na tattare ku na daina bari kuna zuwa wurinta, amma Raihana bata fushi ba, haka take biyo ni ɗaki tana gaida ni. Bata damu da canzawa da na mata ba. Kuma ko sau ɗaya ban taɓa jin ta kai ƙara ta wajen fafan ku ba. Sai ma ni da nake ƙulla mata makirci kullum kuma na tsare sa sai yayi mata faɗa a gabana. Haka zai rufe ta da faɗa ina jin daɗi, ba ta cewa komai sai ta tashi ta bar wurin kawai. Wata rana abin ya mata yawa sai ta ta kuka, wanda in tana yin sa nake jin duk na tsangwami kaina. Ga cikin ta ya tsufa lokacin, amma haka nake sa shi yana sanya mata tension duk da ransa baya so. Amma Raihana bata taɓa ce min komai ba akan abin da nake mata ba, sai alkhairi da take da fata da shi. Tana gab da haihuwa suka yi final exam ɗinta. Ranar da za ta haihu fafan ku baya gari, ina jin ta tana aiko Jummai akan na zo ba ta da lafiya. Amma neighbors a raina ina ji nake in ma ta mutu haka na fi so. Haka ta naƙudar ta ita ɗaya a cikin ɗaki ga shayarwar farko. Mutum yana buƙatar wani a kusa da shi, amma na rufe ido na ki zuwa balle na ce a kai ta asibiti. Can cikin dare na ji dawowar fafan ku bayan ya ce min sai gobe zai dawo. A mugun fusace ya shigo ɗaki na yana banko ƙofa a zafafe ya ce, Libabatu, Libabatu, ashe baki da imani, ashe baki da tausayi Liba, yarinya tana ciwo, tana cikin ciwo ba za ki iya taimakon ta da zuwa asibiti ba. Bacin kin san ba ta taɓa yi ba Libabatu, me ke damun ki ne? Kin bani mamaki wallahi, ban tsammaci za ki iya ma yarinyar can wannan sakayyar ba. Amma don kanki. Ya fice daga ɗakin. Wannan bala'i da ya mini yasa na ce wallahi tallahi sai na raba fafan ku da Raihana, ko da hakan zai saka na tafi tsirara ne. Asibiti ta kwanta sai da aka ƙara mata a jini da ruwa, don Allah kaɗai ya taƙaita wahalar tata da sai dai a tadda ta mutu ba. Jummai ce ta ce ko dai a kira maki Alhaji a waya Raihana. Cikin ciwo ta ce eh kira sa, saboda dai ba ta da wani abun yi da ya wuce haka ɗin. Sanda ya zo har ta suma cikin tashin hankali suka ɗauke ta shi da Jummai da kayan haihuwa suka yi asibiti. Sai asuba ta sankato kyakkyawan yaron da namiji mai kama da mahaifinsa sak. Bakin Fafa ya ƙi rufuwa, wani irin farin ciki yake jin sa a cikin mara misaltuwa. Ya daɗe da burin samun ɗa namiji amma bai taɓa nuna ma Lubabatu ba saboda kar ta ga kamar ya rena wanda ta haifa masa ne. Bai san cewa yarinyar da yake muraci za ta haifa masa cikon burinsa ba. Don har yanzu bai yarda soyayyar Raihana ta kama sa ba. Kawai ya bar shi a matsayin sha'awarta kawai yake yi ne. Sada suka dawo gida ya ce ma Jummai duk wani taimako da ya dace ki mata Jummai zan biya ki, don Allah kar ki biyo Lubabatu, ki abin da ya dace. Cikin biyayya ta ce insha Allah yallaɓai zan yi duk abin da ya dace. Tunda na ga yaran hankali na ya masifar tashi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Ina kuka na kira Rashida da nake gaya mata halin da nake ciki. Rashida, Papa ya canza tunda aka haifar masa ɗa namiji shikenan ya juya mana baya. Dama mama ta gaya mani duk randa aka haifar masa namiji tawa ta ƙare kenan, don komai zai koma wurinta. Ni ko ba ni da komi saboda na daɗe da sanin Papa yana son namiji. Bai dai gaya min ba ne ba kawai. To ya an haifa masa har ya juya mana baya. Yara na ma ko kallon su baya yi Rashida. Ba zan iya ɗaukar wannan tashin hankalin ba, dole zan nemi mafita. Ta ce Lubabatu, kar shaiɗan ya jefa ki aikata wani mummunan abu. Rashin fahimta ne kawai kika yi masa, sannan da kishin ki da kika kasa sarrafa zuciyarki, don Allah kar ki cutar da Raihana. Marainiya ce bata da kowa sai bafanta wanda yake matsayin uba a wajenta. Yarinyar nan bata maki komai ba. Kin ma kin sani in kika biye wa son zuciyarki zaki da na sani. Cikin fushi na ce tunda ba za ki bani shawarar da zan iya ɗauka ba sai an jima. Haka na kashe wayata na fara neman mafita saboda bana so a yi suna ban ɗauki mummunan mataki a kanta ba. Ranar sai ga mama da yayyena sun zo ganin jariri a ɗakin, muka zauna muna fira. Kowa yana faɗa mummunan abin da zai yi.
Ni dai jin su kawai nake dan bana son na nuna musu zan iya abin da suke faɗa, saboda ban ma son kowa ya zarge ni in abin ya faru. Badariya ce ta ce, wallahi in ni ce ke Liba, bari zan yi sai ta shiga wankan yamma in sace yaron na samu na fice na je na kai sa wani wurin can nesa da gari yadda ba za ma a ji labarinsa ba. Ki sisi inda hali ma ke kukan alhini, ita kuma ki haɗa ta da haɗa mata duk da zai sake ta, ki rabu da ƙaya kawai ki huta. Nace dole ku faɗan wannan maganganun, babu daɗin ji. Ni yarinyar can zaune muke lafiya da ita saboda mijina, ba zan jefa rayuwarta a cikin masifa ba. Ganin da suka yi dai da gaske ba zan ɗauki shawarar su ba, sai suka rabu da ni. Ƙarshe da haushi na suka bar gida. Wannan shawara ta Badariya ita ce na ɗauka, na saka hijab ina na je wurin Idris mai kula da lambun gida. Cikin girmamawa yake gaida ni. Na waiga daga babu mai ganin mu, na ce masa, Idris, kana da buƙatar kuɗi a rayuwarka? Ya washe baki ya ce, wallahi Hajji, ai ba ma sai kin tambaya ba. Don me nake aikin nan? Na ce aiki nake so kai mun, ni kuma zan baka miliyan 1. Zar ido yana dafe ƙirjinsa ya ce, Hajiya, miliyan 1? Na jinjina kai na ce, amma so nake daga yau kar a sake ganin ka. Idan Alhaji ya dawo an jima, ka je kana kuka ka ce an aiko maka gida babu lafiya, ƙauyen ku ya kama da wuta. Don haka zaka tafi saboda ka je ka duba iyalinka, ba lalle ka dawo ba. Na jinjina kai na ayyana iyayen kuɗin da zai samu, ai har ya hango ya zama ma mai kuɗin ƙauyen su. Ya ce, Hajiya, wani irin aiki ne wannan? Shiru nesa na ce, Idrisu, so nake ka gudu da jaririn da aka haifa a gidan nan. So nake ka je can wani wuri ka aje sa inda ba za a ji labarinsa ba. Kai ma kuma ka ɓace, kar ka sake dawowa sai bayan wata 3. Idrisu, in har asiri na ya tauna kamar ka kashe kanka ne, don haka ka binne maganar na tsakanina da kai ne. Shiru yana kallon ta kafin ya ce, shikenan zan yi Hajiya, zan jira Alhaji ya dawo sai na je na same sa. Ranar da daddare Idris ya tafi da niyyar ya tafi ƙauyen su, da niyyar ya tafi ƙauyen su, ya je can gidan abokinsa da yake gadi ya kwana. Mun yi da shi zan fito masa da jaririn wanda saura kwana 3 sunansa. Rashida kawai ta zo daga Kano ne mata hanya hanya, na je a sace ɓangaren Raihana, na samu tana wanka, sai mai wa jaririn wanka tana ƙoƙarin yi mai wanka. Koma ne ɗakin wurin Rashida muna fira, amma hankalina ba a kwance yake ba. Har ta lura da hakan ta ce, kamar baki da natsuwa Luba, dole ki cire wannan abin a ranki a game da yarinyar nan, ki zauna lafiya. Kawai na ce mata haka na ta sintiri ban samu damar ɗauko sa ba har dare. Ne waya da Idris cewar kar ya tafi ya jira ni. Maganin bacci na saka aka siyo min mai saka nauyin bacci, na samu damar saka mata a cikin kunun kanwa da Jummai take mata kullum. Sai da na bari ta yi baccin sannan na saka zumbuleliya a bayata. Zan fita da shiri ta ce, me yake shirin yi ne wai Lubabatu? Ina jin kunnen ki akan aikata wani abu marar kyawu fa. Nace cikin fushi, wannan shi da ido kika zo saka min ne ko kuma me? Ina ruwanki da abin da zan yi ne? Na fice ina buga ƙofa ta na saka ki ta waje don ma kar ta biyo ni. Allah ya bani sa'a ɗauko Mus'ab. Sunan da fafan ku ya sanya masa kenan tun ranar da aka haife sa. Kuma kowa ya ji sunan, kuma da alama kowa zai so shi. Shi yasa nake jin ƙwarin gwiwar kawar da shi, dan ba zai yiwu a ce a da ina zaune gidana babu wata damuwa ba, yarinya da kawai ta zo ta wargaza mana farin ciki na na shekara da shekaru ba. Haka na je na samu Idris na bashi yaron cikin shawar mai ɗan karen kyawu. Sai baccin sa yake, ko tausayin sa ban ji ba da na uwarsa ba. Haka na ba Idris suka wuce kan mashin. Sai da na koma gida na buɗe ɗaki na tadda Rashida tsaye ta tsare ni da ido. Ta tsare ni da ido tai da kallo irin kallon na tuhuma. Gashi jikina yana rawa, tsoro da fargaba abin da zai biyo baya ya ratsa ni. Dan ko sau ɗaya ban ji da na sani ba sai yanzu. Takowa take zuwa inda nake tana min wani irin kallo tace, Libabatu, me kika je kika yi? Libabatu, kin aikata wani abu wanda gashi nan jikinki ya nuna haka. Ba za ki iya ɓoye min ba dan na san halin ki sarai. Ba ki saba aikata mummunan abu ba, don haka dole za a yi saurin gane ki. Ai sai na ja hawaye sun sulalo min, na sulale ƙasa na zaman dirshan na ce, na shiga uku na Rashida, na lalace. Sai na fashe da kuka. Shiru ta bata kula ni ba. Ƙarshe har gari waye ban iya na gaya mata ba. Haka na kwana ban yi bacci ba, tsoro na ɗaya halin da Fafa zai shiga idan labarin ya fasu zuwa safe. Tun sana ta farka daga nauyin baccin da ta tafi bata sani ba, ta laluba gefenta ta ji waya. Ta tashi zaune tana dafe da kanta da ke mata ciwo. Sakowa ta tana fitowa falonta ta ga mai aikin ta Lami tana mopping cikin yanayin bacci ta ce, Lami, Papa ya shigo ne? Ta gaida ta cikin girmamawa ta ce, eh, ya shigo, ya ga kina barci sai ya fita, amma ina jin bai kai ga fita office ba. Duk tunanin tashi ya zo ya ɗauke saboda yana yin irin haka ɗin. Sashen shi ta nufa a daddafe saboda ciwon kan da ke mata. Ta tura ƙofar falon nashi da sallama ta gansa yana shan kofi yana kallon news. Jiyowa yana kallon ta yayi saurin aje kwaf ɗin ya ƙara so yana kama ta ce, Raihana, lafiyar ki ƙalau? Na je na samu kina bacci kuma ban ga Mus'ab ba. Na yi tunanin ko yana wurin Lubabatu. Saurin kallon ta cikin jiri da ke ɗiba ta ce, ban gane ba Papa, ba kai ka zo ka ɗauke sa ba kenan? Das gaban sai faɗi ce, a'a, ba ni ba ne ba. Amma zo mu je wajen Lubabatu, kila baki tai ta zo ta ɗauke sa. A tare suka tafi, kowa zuciyarsa na mugun buga. Dandanan ta ji kanta ya sake harbawa da ciwon. Shiga suka ci karo da su Sakina suna wasa a falo. Papa ya ce, ina mamman ku? Salma ta ce, tana ɗaki, ba ta jin daɗi Papa. Ya nufi ɗakin ya tura Rashida na zaune tana kallon ta saboda tunda ta tashi take kuka sosai. Jin an shigo yasa duk idan su ya kai ga ƙofar. Hankalin Papa yayi masifar tashi ce, "Libabatu, Mus'ab baya wajen ki? Neman sa muke, Raihana ta tashi bata gansa ba." To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.